Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya samu labarin hasarin jirgin kasa da ya risa da fasinjoji akan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi magana kan hatsarin jirgin kasa da ya auku akan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana bakin cikin sa kan hatsarin da ya faru a layin dogon jirgin kasan Abuja Kaduna a ranar Talata 26 ga watan Agustan 2025. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Talata 26 ga watan Agusta na 2025. Jirgin kasan dai ya samu hatsari ne da safiyar ranar Talata lokacin da yake tafiya akan hanya. Hatsarin ya auku ne lokacin jirgin kasan wanda ya taso daga tashar Rigasa ya sauka daga kan layin dogonsa. Lamarin da ya sanya wasu daga cikin taragun jirgin wanda yake ɗauke da fasinjoji suka kife, wadda hakan ya sanya mutane na neman hanyoyin tsira. Mai girma shugaba Tinubu ya ce yana bin diddigin lamarin duk da yana ziyarar aiki a ƙasar Brazil. Shugaban kasan, wadda ya nuna takaicinsa kan lamarin, ya yi addu'a ga waɗanda suka samu raunuka sakamakon haɗarin. "Na shiga matuƙar damuwa da wannan lamari, ina mika addu'a ta musamman ga waɗanda suka ji rauni, iyalansu da kuma dukkanin fasinjoji da suka shiga cikin wannan mummunan hali, in ji shugaba Tinubu. Tinubu ya kara da cewa yana karɓar rahotanni akai-akai kuma yana jiran cikakken bayani domin ɗaukin matakin gaggawa. Shugaban ƙasa ya bayyana cewa hukumar jiragen ƙasa ta Najeriya NRC na aiki tukuru kan lamarin. Shugaban ya kuma tabbatar da cewa za a ɗauki matakai domin kaucewa maimaituwar irin waɗannan haɗari nan gaba. "Ina ci gaba da samun sabbin rahotanni kuma ina jira cikakken bayani domin na ɗauki matakin gaggawa da tallafawa duk waɗanda abin ya shafa. Hukumar NRC ta riga ta shiga cikin lamarin kuma ana sa ran ɗaukar matakai da suka dace domin hana irin waɗannan faruwa nan gaba, in ji Tinubu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.